Mu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Hutsarfati Hausa TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ƙungiya Asiri kashi na biyu. Dama bayan fitarsu daga gidan sun hau titi sosai, Mimi ta kalli dadinta ta ce, "Ka san me, daɗi na?" Hankalin shi na kan hanya ya ce, "A'a, sai kin faɗa min, mamata." Ci gaba da magana ta yi, "Dama motar nan ta kama da wuta kawai in fita da gudu, ta ƙone da kai yadda ba za a iya kashewa ba har sai ka mutu a ciki." Da sauri ya taka birki yana maimaita "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una" cikin zuciyar shi yana faɗin, "Wannan wace irin masifa ce? Daddy, me yasa ka tsaya?" Ta mai tambaya tana son sanin dalilinsa na tsayawa. A zafafe ya ƙure ta da ido cike da ɓacin rai domin ji yake kamar ya faffalla mata mari. Jin hon ya yi yawa ta ko'ina ya sa ya juya hancin mota zuwa hanyar gida. A zuciya ta kalle shi ta ce, "Saboda na faɗi abin da ke zuciyata shine zaka koma gida, Daddy?" Banza ya yi da ita kamar ma ba ta wurin, ya ci gaba da tuƙi a tsiyace. Ƙoƙarin buɗe murfin motar take yi za ta fita ya finciko ta da ƙarfi tare da danna lock ta gefen shi. Naɗin suman kanta ya riƙe da ƙarfi da hannun shi ɗaya, cikin ɓacin rai ya fara magana. "Ke wace irin shaiɗaniyar yarinya ce? Baki da magana sai mugun furuci? Menene laifin mu a gare ki da a koda yaushe baki da burin da ya wuce ki ga bayan mu? Na san maganin ki, wallahi makarantar kwana zan kai ki, kowa ma ya huta da iskancin ki." Tunda ya fara faɗa ta rintsa idanu tare da cije lips nata. Azaba na shigarta amma taurin zuciyarta ya hana ta bada haƙuri bare ta nuna alamar ta yi nadamar furucinta. Sai da ya gaji dan kanshi ya sake ta, nan take ta yi ƙwafa daidai sun iso gidan har mai gadi ya buɗe musu gate. Zuciyarta na tafasa, burinta kawai ta sauke wannan ɓacin ran akan mom ɗinta. Har ya buɗe ƙofar ya fice zuwa cikin gida bata lura ba, sai daga baya ta sake yin ƙwafa sannan ta fito zuwa cikin gida. Zainab na mishi sannu da zuwa amma ko kallon ta bai yi ba, domin duka laifin a kanta yake ɗaurawa, a ganin shi ita bata kula da tarbiyyar Mami yadda ya kamata. Shi yasa aka samu ta samu taɓara a ɗabi'unta. Tana tsaye inda ya barta ta ji shigowar Mimi, a guje ta wuce ɗakinta ba tare da ta kula da maganar da Zainab ke mata ba. Wani irin tashin hankali Zainab ta shiga domin ta rasa wurin wanda za ta fara zuwa, gashi ta haɗa musu abinci mai kyau su kawai take jira. Cikinsu ta san halin kowa, Muhammad idan ya yi fushi ya fi buƙatar keɓewa shi ɗaya na wani lokaci. Ita Mimi kuwa taurin kai ne da ita sosai, ta san ko da ta je ba za ta taɓa kallonta ba bare har ta amsa mata. Tun tana faɗa da duka har ta gaji ta zuba wa sarautar Allah idanu, kullum cikin addu'a take Allah ya shirya mata zuri'a. Wani irin ihu ta jiyo daga cikin gidan saboda tsabar ruɗewa ta rasa ina za ta nufa. Daidai ƙofar ɗakin Mimi ta tsaya turus, hango jini na biyo ƙasan ƙofa wanda ko tantama babu jinin mutum ne. Jiki a matuƙar sanyaye take ƙoƙarin kai hannu inda jinin yake da niyyar dangwalawa, wani irin jiri ta ji ya ɗebe ta, nan take ta zube ƙasa sumammiya. Jinin na daɗa gangarowa daga ƙasan ƙofar zuwa inda take kwance ya mamaye dukkan jikinta, domin jinin ya farko da ita ɗumin jinin ya farko da ita daga suman da ta yi. Nan take falon ke juya mata, kujera na canzawa daga mahallinsu zuwa gefe ɗaya. Kururuwa ke tashi daga cikin ɗakin Mimi na muryoyin mutane suna magana cikin wani irin yare da bata fahimta ba, da bata fahimta.
Allah cikin ikon shi ya bata sa'a tana maimaita "A'uzu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq." Wani irin ƙarfi ne ya zo mata, cikin zafin nama ta nufi ɗakin baccin mijinta a guje, wanda ke sharar bacci hankalin shi kwance. Daman idan ran shi ya ɓaci ya samu bacci shi kenan. Saman jikin shi ta faɗa tana jijjiga shi, "My happiness, ka tashi ka ga abin da nake faɗa maka kullum yana yawan faruwa a gidan nan idan ka yi tafiya, amma kana ƙaryatawa." Cikin bacci yake jin ta sama-sama, bakin shi na ɗauke da salati ya buɗe idanu a hankali. Fes a kanta yana nazarin wani irin wani abu da yadda ta firgice lokaci ɗaya. Runguma mai kyau ya mata tare da sauke ajiyar zuciya. "Mom Mimi, me ke damun ki ne wai? Kullum idan baki tayar mana da hankali ba, ba naki hankalin ba. Idan baki tada hankali tayar da hankalinki da hankalina da naki ba, baya taɓa kwanciya." Wani irin kuka mai cin rai ya kubce mata, "Saboda Allah, menene yasa a kullum kake ƙaryata ni? Ni menene ribata idan na aibata Mimi?" Ɗan yatsan shi ya ɗaura saman lips ɗinta. "Shh, ya isa haka. Yanzu me ke faruwa kuma?" Ɗago kanta ta yi tare da yunƙurin sauka daga saman jikin shi, tana riƙe da hannun shi, "Mu je ka gani wa idanunka." Babu musu ya biyo da ita baki sake kamar wani soko har zuwa falon. Wani abin al'ajabi, ko da ta duba da kyau wurin ya koma tsaf da shi kamar babu wani abu da ya faru. "Ni ban ga komai ba a nan Zee." Cikin ɗaga murya yake magana. Ware idanu ta yi da kyau ta duba ko ina fes, har jinin da ke ƙasan ɗakin Mimi ko alama babu. Ƙasa ta zauna da ɓas tana nazari. Tambayar ki fa nake. Cikin wani irin jarumta da ƙarfin hali ta miƙe, "Ka yi haƙuri, na ɓata maka bacci. Insha Allahu ko kashe ni za a yi cikin gidan nan ba zan sake magana ba." Tana kaiwa nan ta nufi hanyar ɗakin baccin su. Jikin shi ya yi sanyi saboda baya jin daɗin yadda a kullum Zee ke ƙoƙarin aibata mishi gudan jinin shi wanda suka samu a wahalce. Ɗakin Mimi ya wuce a hankali ya shiga, ya buɗe a hankali ya shiga. Hankalinta kwance tana sharar bacci. Wuri ya samu saman gadon ya zauna yana shafa kanta a hankali cikin so da kulawa har ta buɗe ido, fuska ɗauke da murmushi. "Daddy na?" "Na'am mamin daddy." "A tashi haka nan a yi sallah ko?" To ta furta tana ƙoƙarin sauka daga saman gadon. Ɗakin baccinsu ya koma kasancewa magariba ya gabato. Ko da ya shiga Zainab na banɗaki, alamar wanka take yi. Ya nemi wuri ya zauna zuciyar shi cike da saƙe-saƙe. Yana ganin ya kamata ya dubi lamarin Zainab da idon basira. Tunda Mimi ta fara wayo kullum cikin tayar musu da hankali Zainab ke, tun yana biye mata har ya tattara ya watsar. A dalilin irin wannan saɓanin suka je suka samu hajiyar shi. A dalilin irin wannan saɓanin da suke samu ya sa hajiyar shi ta yi niyyar ɗaure mai ɗauke take ɗauke mata. Ta yi niyyar ɗauke mai ita wurinta ya bata haƙuri da za su duba lamarin a tsanake. A iya sanin shi dai sun kai ta asibiti iri-iri an duba ta ba a ga wata matsala tattare da ko ƙwaƙwalwarta ba. An danganta da malamai babu wani jinni ko iska da ke jikinta. Tun daga lokacin ya yi wa Zainab gargaɗi mai ƙarfi da kakkausar murya akan duk abin da ya da ɗiyar shi kakkausan murya kan duk abin da ya samu ɗiyar shi ba zai ƙyale ta ba. Idan ta sake tayar wa 'yan uwan shi da hankali bai yafe ba. Fitowarta daga wanka ya maida ido a hankalin shi idon shi da hankalin shi wurinta, yadda ta yi wani irin sanyi kamar ba Zainab ɗin shi ba da ya sani. Ba wani tsaya ɓata lokaci ba ya shiga banɗakin domin an fara kiraye-kirayen sallah wasu wuraren. A hanzarce ya watsa ruwa tare da ɗauro alwala ya nufi masallaci. A tsanake ta gama shirinta, daga bisani ta gabatar da sallah. Bayan ta idar take nazarin littafin Hisnul Muslim cikin natsuwa sai ta ji ana buga ƙofa a hankali. Gyaran murya ta yi tare da furta "Bismillah." Mami ce ta shigo da bakinta ɗauke da sallama, ta nemi wuri kusa da mominta ta zauna. Rufe littafin ta yi suka shafa addu'a tare. "Ina wuni momi na?"
Shafa fuskar ta yi fuska ɗauke da murmushi ta ce, "Lafiya lau mamin mu, ya aka yi ne, kin yi sallah?" "Eh momi." "Yunwa nake ji." "Bari daɗin ki ya shigo mu ci abinci ai." Shigo na ɗan lokaci ya shigo na ɗan lokaci. Cikin ɗan lokaci take nazarin ta, babu wani alamar tashin hankali ko damuwa a tare da ita. "Momi, yaushe za mu tafi wurin kakan Kazaure? Kina son ganin ta ne?" "Eh momi da su momin Safiya, sistan Zainab kenan." "Zan yi magana da daɗin ki, to sai mu shirya a tafi, haka ya miki ko?" Cike da farin ciki ta amsa da kai tare da miƙewa ta ɗauko wayar Zainab da ke gefen gado. "Zan kira momin Safiya in faɗa mata za mu zo." Murmushi murmushi ta saki, daɗi na da mami zumuɗi. Tun daɗin ki bai amince ba za ki yi shela. "Hello momin Safiya, ina wuni?" "Lafiya lau yarinyar kirki, ina momin ki?" "Ga ta nan kusa, na ce mata ina so a kawo ni wurinki da kakan Kazaure." "Yauwa, Allah ya sa kada su miki wayo, yanzu dai hutu ake yi, ba wani uzuri da za su ba mu ko?" Gyaɗa kai ta yi kamar tana ganin ta. Ba ma kakan wayan, kakan Kazaure me da me zaki ajiye min, zan zo. "Duk abin da kike so 'yar albarka, ina iyayen naki?" "Dadi na masallaci, ga momi nan ba ta wayar to. Assalamu alaikum, ina wuni? Lafiya lau, ya kuke? Da fatan ba wata matsala kuma." Ajiyar zuciya ta sauke, da sauƙi dai idan Allah ya sa ya amince mun zo za mu sake tattaunawa, domin ba maganar waya ba ne ba, lamarin kullum gaba yake tafiya. A sanyaye ta furta, "Kada ki karaya Zainab, Allah na sane da mu, insha Allah komai zai zo ƙarshe. Matsalar dai mai gidanki ne. Kwata-kwata ya ƙi bada haɗin kai, da an kai ta wurin wani mai magani mayu da na ji ana magana cikin gari, ko za a dace. Ma ke ma kin san halin shi, ba zai taɓa yadda ba. Hasali ma gani yake yi an tsane ta ne, shi yasa nake laƙaba mata abubuwa yanzu haka ma." Jin alamar shigowar shi yasa miƙa wa Mimi wayar, wacce ta ƙure ta da idanu. Ci gaba da magana, "Zan haɗa abincin, daɗin ki ya dawo." Hijab ɗinta ta cire da ta nufi hanyar falo. "Ina Mimi?" Shi ne tambayar da ya fara jeho mata. Ta so mayar mishi da baƙar magana, sai ta ga yin hakan ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Dole ta rarrashe shi ya amince da zuwan su Kazaure. Fuskar shi ta shafa cikin wani irin salo. Dadin Mimi, daɗin Mami tana ɗaki na suna magana da ma. Cike da zargi yake kallon ta, "Ba dai wani labarin kika shirya musu akan ƴata ba?" Ko ɗaya, mamin ce ma ta kira Safiya. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, bara na shirya maka mana abinci ko Mimi na jin yunwa. "Ba damuwa, bari in duba ta." Kulolin abincin da ta shirya a kicin ta shirya saman teburin cin abincin, gaba ɗaya daidai sun fito a tare, kowa ya zauna. Plate biyu ne, ɗaya Mimi da Daɗi, ɗaya Mami da daɗinta, wanda a baya duka a wuri ɗaya suke ci. Kwatsam da matsalolin suka fara bayyana ya hure mata kunne wai mominta bata son ta, shi ɗaya ya samu ya damu da ita, saboda haka kada su sake cin abinci a tare. Ranar da ya faɗa mata wannan magana matuƙa ya mata ciwo, ta yi kuka, daga bisani ta bar wa Allah. Tana gama zubawa su yi addu'a, kowa ya fara cin abincin cikin natsuwa. "Dadi," ya furta bakin shi cike da abinci. "Ina son zuwa wurin kakan Kazaure. Kaga an daɗe ban na daɗe ban ganta ba. Ba na daɗe ban ganta ba. Momin Safiya kuma kullum ta ce za ta zo, har yanzu ta ƙi zuwa." Ci gaba yayi da cin abinci yana zancen zuci, domin baya so tana yin nisa da shi, bare irin wannan tafiyar mai nisa Abuja zuwa Kazaure. "Dadi, baka ce komai ba." "Ba a magana idan ana cin abinci, ko mominki ba ta faɗa miki ba ne?" Kallonta ta yi cikin ɓacin rai, "Ni bata faɗa mun komai ba. Bata faɗa mun komai ba. Ya za a yi ta sani kuwa, tunda ka yi kane kane ka hana yarinya zuwa Islamiyya." Ta ba shi amsa a tsanake. Ko a jikin shi ya juya yana fuskantar Mimi, "Kazaure kike son zuwa ko?" "Eh Dadi, yau Laraba za mu tafi, Juma'a mu dawo Lahadi, ya miki?" Habawa Dadinta aƙalla Habawa dadinta, aƙalla na kai wata 6 ban ga iyayena ba. Mai zai hana mu tafi gobe sai mu dawo Monday tunda kana hutu wurin aiki? Na samu break a makaranta. Dakata don Allah, tafiyan nan ba da ke za mu yi ba. Ina ce ai cewa kika yi mami na son ganin su ko? Zan kai ta, na san kwana 2 ya ishe ta ganin kowa mu dawo. Cikin ɗaga murya take magana, wai wannan adalcin ya ishe, wannan rashin adalcin ya ishe ni fa. Ya zan raini ciki in haifi yarinya a ringa ƙoƙarin cusa ƙiyayya a tsakaninmu? Na rantse da Allah idan ka ga ban tafi Kazaure ba sai dai idan kashe ni za ka yi, domin ni ma haihuwa ta aka yi kamar kowa ai. Daga cikin ɗaga murya mami ta furta, idan kika tafi kuwa gawarki za a dawo da shi. Na miki wannan alƙawarin. Dariya yake ce da shi irin abin ya mishi daɗi. Miƙewa Zainab ta yi cikin ɓacin rai, gawa ta za a dawo da shi mami? Ni da na haife ki kike ƙoƙarin ganin bayana? Murguɗa baki ta yi, eh ɗin na faɗa ai ke ma rashin kunya kike yi wa daɗi na kullum. Bata san lokacin da ta finciko ta daga kujerar ba, ta sharara mata wasu irin maruka masu lafiya guda uku tare da haɗa ta da tebur ɗin. Nan take goshinta ya fara fitar da jini. Bari in fara kashe ki, idan ya so ki dawo daga lahira ki kashe ni nima. Tsawa ya daka mata yana ƙoƙarin ƙwace Mimi a hannunta, kina hauka ne Zainab? Na rantse da Allah idan wani abu ya same ta kotu za ta raba mu da ke. Daidai lokacin daga samun nasarar hankaɗe ta samu nasarar hankaɗe ta gefe ɗaya. Sai me ai nan ji nan sai me ai na jima da sanin wannan ba so na kake yi ba. Wannan aljanar 'yar taka ta fi ni muhimmanci a wurinka. Da wannan zaman ƙuncin na gwammace ka bani takardar da takardata in ƙara gaba, sai ka aure ta idan zaka iya. Dama ai ba jini na bace, maniyyinka ne da na wacce aka haɗa ku ne da aka haɗa. Ka riga ka lalata min rayuwa saboda dalilin shan ƙwayoyin haihuwa na samu matsala. Mari mai rai da lafiya ya wanke ta da shi kafin ta ankara ya ƙara mata tare da jan hannunta zuwa ɗakin baccinsu ya wurga ya ƙalgama ƙofan. Huci yake kamar mahaukacin zaki. Kamar shi Zainab za ta yi wa gori da a gaban 'yar shi? Ai kuwa sai ya nuna mata shi kaɗai ke da iko da Mimi. Bugun ƙofar ta shiga yi tana kuka, banza ya yi da ita. Mimi ta ɗauko hijab ɗinta su fita. Ta windo ta hango fitar motar shi gidan. Share hawayenta ta yi ta nufi banɗaki ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah. Ta ɗauki lokaci tana kai kukanta wurin mahalicci. Ta so ta kira mamansu ta faɗa mata amma ba ta son tayar musu da hankali a daren nan. Amma tabbas ta yi alƙawarin sai ta tafi Kazaure a gobe goben nan. Shiru har 10 na dare ba su dawo gida ba. Tun tana duba agogo har ta fara haƙura ta yi shirin bacci. Fitansu daga gidan yawo ya rinƙa yi da ita wurin a cikin garin Abuja har ya gaji don kanshi ya dawo gida. Hon ya rinƙa watsawa kamar wani mahaukaci domin mai gadi ya fara bacci. Da sauri ya buɗe mishi. To masu sauraro, a nan duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ni ce taku Umma Arfat.